Kan yadda za su yi domin ɗaga kalmar Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yi wa al'umman da ya cancanta aikin Allah domin Allah ya biya su ladansu. Haka muke tafiya ko kuma koma bayan haka muke tafiya? To, insha Allah a cikin wannan shiri mai albarka za mu tattauna da Sheikh Malam Umar Adam Albani na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman a birnin Duwala, wanda babban malami ne kuma shi muke gabatar da wannan shirin a kowace ranar Juma'a. Za mu ji fashin baƙin da zai yi filla-filla. Sannan daga baya za mu je mu ɗauki Malam Guruntun, shi ma zai mana ɗan takaitaccen bayani a cikin wannan shiri da muka sa wa suna Rafkana cikin Dukiya ko kuma Shagalta a cikin Dukiya, wanda ni Muhammad Awal Garba zan jagoranta tare da Sheikh Malam Umar Adam Albani. Sheikh Malam, barka da shigowa.
Na'am, barka mu.
Kana lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To madalla, ka ji dai maudu'in namu na yau ko?
Haka ne, haka ne.
To ya kake ganin, ko da yake baka yi addu'a na shiga ba?
Haka ne ka. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtada bi hadihi ila yawmiddin. Wa ba'd, ya masu sauraron mu gida da waje, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana yau, ya bar mu kuma cikin rayayyu. Wannan maudu'i na rafkana cikin dukiya ko rafkana game da abin da ya shafi al'amura na duniya. To, muna cikin ta dai mu duka yau, shagulgula na kai kawo Yana yi mana yawa.
ya yawa.
Gaskiya ana rafkana kam.
To, ya kamata kenan a samu a dawo ko?
Ya kamata a gyara.
To.
Yawwa.
Malam ya ce a gyara, a gyara kuma shine gaskiya. Ya cancanta wanda ake magana a kansu su fahimci cewa gaskiya, kar a shagala, kar kuma harkokin duniya ya ƙwace wa mutum duk ayyukansa, ya kasance yana yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waɗansu ayyukan da ya cancanta ya yi, domin wannan duniyan ba wajen zama ba ne ko? Ko malam?
Haka ne, duniya
Yawwa, to Allah shi gafarta malam, menene wannan rafkana ɗin a cikin addinin Musulunci?
To, shi dukiya dai kamar da muka sani, abu ce wanda har a zamanin sahabbai, kamar da akwai, ina ga Jabir ne ke faɗa, yake ce babu a cikinmu wanda idan ko duniya ta zo masa baya motsi, baya ta bata ta da shi, kamar Abdullahi bin Umar. To kaga wani yana daga cikin nasa wato falala da ake ambata. Yau wato abubuwa ne wanda ko a zamanin sahabbai yana shagaltarwa, da za ka samu ayoyi da dama Allah na jan hankula a wannan lokacin cewa kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku. Ashe kenan ka gani an samu wato shagaltuwa da ita a wancan zamanin kenan da babu ma ababen da da akwai yanzu na alatu man da da akwai yanzu. Yanzu ka ga irin wani ka shiga gidansa sai ka ce wata ƙaraman aljanna ce, yanda aka ƙawaita ta. Yawwa, ga abubuwa nan na jin daɗi na sauransu wanda mutum zai shagalta da shi. To shi dai duniya a neme ta ba wai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta ba. Yawwa, saboda me? Saboda abubuwan da Allah ya saka ma a duniya na jin daɗi, wannan ma na muminai ne ma. Yawwa, to abin da Allah yake so kawai shine ka neme ta ta hanyar halal. Yawwa, kada ka nemi duniya ta hanyar haram. Saboda shi dukiya halal da haram, ko ka neme su, halal shine zai saura da ladansa in ka yi aiki mai kyau a ciki. In kuma baka yi aiki mai kyau da dukiyan ba, kai dai Allah bai zai kama ka ba.
To Allah shi gafarta malam, kamar yadda ka ce, dukiya ɗin, idan an yi aiki mai kyau, na dukiyan haramci, Ko kuma an zalunci mutane.
Dukiyan haram shi muke cewa yanzu, dama da ka bari za mu iso kanta.
Eh. To, ba to.
Dukiyan halal, in ka nemi halal, abin da kawai Allah yake so shine ka ci kuma ka taimaka. Yawwa, ka yi aikin Allah da shi.
Kai aikin Allah da shi.
Yawwa, dukiyan haram kuma ko ka ci ko ka taimaka, zunubin shi zai saura.
Taimakon fa?
Eh, zunubin shi zai saura, taimakon ba lada ai.
Ba amfani?
A ba amfani, ba lada. Ka taimaka ma ba lada.
Mm.
Tunda yake shi Allah subhanahu wa ta'ala tsarkakakke ne. Inna Allaha tayyib, kamar da manzo Allah ya faɗi.
Mm.
La yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakke ne, baya ƙarfin kuma duk abin da zai zo gare shi, sadaka ne, taimakawa ne, gina masallatai ne, gina gidan marayu ne, illa tayyib, shi dai wanda aka samu ta hanya mai tsarki. To kaga abin da ka dai ka yawato na mutane, ka hargitso a nan, ka yi wa da wa, ba tsarki a ciki.
Mm.
Shi sa ko ka zo ka yi, ai shi kada mutane su ruɗu. Za ka ji mutane, shaiɗan na ruɗar da mutane har da ayan Alkur'ani, innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Haka Allah ya ce. Allah ya ce kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana.
Mm.
To mutum zai ji kada mutum ya je ya ruɗu da wannan ayan.
Wato kamar an ba shi lasisi.
Eh, to ai ba haka ba ne fahimtar.
To a wannan mm. Mm.
Eh, a nan yauwa ba a nan ayan take aiki ba.
Ba a nan ayan take aiki ba. Yau domin ayan Ƙur'ani gaskiya ne.
Yauwa, eh, ka san shaiɗan mugu ne, sai iya ya mantar da mutum fahimta sosai.
Yawwa. Mm.
Eh, tunda yake ita fahimtanta innal hasanat nan kyawawan ayyuka da za ka yi ya tafiyar da munana, wannan munanan da ya shafe ka kai da Allah ne.
Mm. Tsakanin kai da Allah.
Yauwa.
Mm. Kaga fassara kenan.
Eh, yanzu mutum kaga zina, duk zinan da mutum ya aikata wannan shi dai zina idan ba ka keta alfarman wani ba,
Kamar ya ka kai ta.
kaman ba ka nemi matan wani ba.
Mm.
Yauwa.
Wato neman matan wani wata matsala.
Amma wannan ka riga ka keta alfarman mutum, wannan akwai matsala babba ita wannan zinan in.
Wannan ba tsakaninka da Allah ba ne.
Eh, wannan laifin zinan na nan kuma ka shiga cikin hurumin wani. Yauwa.
Mm.
Ka gani zai wuya ma ka je ka gaya masa ai.
Ya ce masa a don fille mutum ya yi.
In bai fille da ka ce ka zo neman gafara, wani zai iya ce ya gafarta, amma wani kafin ma ya ankara ya riga ya fille, ya fille ba wuya ya gama da shi.
Eh? Mm. Da an gama da shi.
To kaga wannan duk giyan da mutum ya sha, duk wato abin da ka yi na laifinka da Allah, to wannan innal hasan daga ka aikata abu mai kyau sai ya tafiyar da wannan.
Eh, ko da baka tuba ba?
Eh, to tuban da za ka yi ana so ka tuba ka bari, ka bar aikin kwata-kwata.
Mm. Tuba, tuba to nasuwa?
Eh, yauwa, ka yi tuba ka bar aikin duk kaba'ira.
Mm.
Shi sa a wani aya ma Allah ya nuna cewa shi ƙananan zunubai, yauwa, abubuwa man da kake yi yana share shi.
Mm.
Duk ƙananan zunuban da kake yi, a ne ba, yana tafiyar da ƙananan in.
Mm. Mm.
Nukaffir anhu sayyi'atihim, kamar da Allah ya ce.
Mm.
Muna gafarta mishi wato zunubansa, wayannan ƙananan ƙananan zunuban nan duk yana tafiyarwa.
To ƙananan Allah shi bata ƙananan zunubai kaman wani iri ne ƙananan zunubai?
Eh, ƙananan zunubai irin wayansu kallace-kallace hakan na idonka ya juya ka kalli mace tana wucewa wanda bai halal ka kalle ta ba, ka kau da idonka, kaga ka kalli ai.
Mm. Mm.
Yauwa, tare da kasancewa akwai masu cewa kallon farko ba laifi, wai in ka sake kallo ne kuma ake rubutawa.
Na biyu ba laifi. To kawai dan ka ga mace kawai sai ya zama matsala?
Eh to ai Allah saboda abin da ya sa Allah ya yi umarni da a rintsar da idanu ai.
Don a rufe.
Allah ya ce ko ba namiji ba ko mace ma, su ma matan Allah ya ce su rintsar da idanunsu ai.
Mm. Mm.
Ai mata ma suna kallon maza su dinga fasartawa tunaninsu ai. Shi ma ba yadda ba shari'a. Shi sa ayan ai duka biyu ya zo. Qul lil mu'minina yaghdudna min absarihim.
Mm.
Yawwa, ka ce da muminai su rantsar da idanunsu, wa yahfazu furujahum, su kiyaye kuma farjinsu, gabansu. Haka ma wa qul lil mu'minat, haka Allah ya ce yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Mm.
Su ma matan Allah ya ce su rintsar da idanunsu.
Bai halatta ba mace ta sa waya tana kallon namiji, tana jin sha'awansa, ko namiji na kallo ta sa mai ido, shi ma ita ma haramun ne. Hakan namiji, hakan ma mace. Don hakan nan irin su ƙanana ƙananan zunuban nan da mutane suke yi.
Wato wayannan duk ƙananan zunubai ne.
Eh, in mutum bai zurfafa ba. Idan ya zurfafa, kaga irin su bluffing, wannan kaba'ira ne, wannan manyan zunubai ne.
Bai halatta da kai da matanka ku gani ba?
Eh,
Ko biyu a ɗaki?
A bai halatta ba. Saboda me? Saboda ku ne ya halatta ku kalli tsirecinku, amma bai halatta ku kalli tsirecin wani ba.
Ba ku ga.
Manzon Allah ya ce ko mace ce ba ganin tsirecin shi, to ya mutane biyu ƙataye suna bluffing kuna kallon tsirecin su?
Haramun ne ko?
Wannan haramun ne. Yauwa, haramun ne. Matanka ya halatta ku yi wanka da ita tare. Manzon Allah yana wanka da matansa Aisha ce har muna rige-rigen kofi. To kaga wannan ya halatta ku yi wanka da matanka, ku shiga bargo ɗaya, ku rufa, kuna ko ba ku da tufafi a jikinku, ta zo ta canja kaya a gabanka, ka canja kaya a gabanta. Wannan babu. Daga ran da za ka canja kaya a gaban matanka ce ka tana ɓoye maka, to akwai matsala kenan. Ya za ta ɓoye maka?
Matsala, matsala kamar ya?
Don za ta cire tsirecinta a gabanka, kuma ya halatta ka gani. To kaga wannan ku ya halatta ku da matanka, wannan babu ɓoye-ɓoyen tsireci a garin, ba haramun ganin tsirecin junanku. Amma ku kalli tsirecin wani ko wata daban, wannan haramun ne.
To Allah shiga malam, akwai waɗansu da suke ganin kamar cewa matan idan suna musu da wannan kamar matan nan kamar 'yan iska ne, ko kuma matan kamar ba su ya wannan.
Eh, wannan na ga a da ne iyayenmu, amma yanzu
A yanzu har gobe akwai waɗanda su ba sa so a ga su ga tsiraicin matansu ko da a ba cikin wannan zamani yake ba?
ɗan zamani ne? A ba ɗan zamani ba ne.
Ko?
Yanda zuwan zamani irin wayoyi da abubuwa su TV da sauransu wanda mutane suke gani a rayuwa.
To Allah shiga mu koma ta ɓangaren masu dukiya ɗin.
Na'am.
Allah shiga malam, kamar dukiya, kamar yadda ka ce dukiya mai kyau. To yanzu ni ɗan majalisa ne ko kuma ni wani shugaban ƙasa ne ko kuma ni wani gwamna ne da sauransu. Sai kasance kuɗin da nake samu kuɗi ne na cin hanci da karɓar rashawa da sauransu ne. Zan iya aikin alheri da su? Domin akwai wanda suke cewa aikin alherinka daban sannan kuma aikin sharrinka daban.
Eh, yanda dai in za mu gwada misali, Allah shine cikakke, wala nuzakki alallahi ahad, ba mu tsarkake wani a gaban Allah. Amma wato na taɓa sauraron wannan malamin nan Pantami a wani jawabinsa da ya yi, wanda yake bayani lokacin da ya fara karɓan aiki na gwamnati.
Na gwamnati lokacin da ya shiga siyasa kenan.
Eh, da ya fara karɓan aikin minista, ya ce sanda ya yi yarjejeniya da bankunansa da yake da account cewa duk wani kuɗin da aka shigar ba tare da albashinsa ba to su gaya mai. To kaga wannan don me? Domin yana nema ya kiyaye irin mutanen da suke yanda ka faɗi cin hanci. Kaga yau Malawa ana naɗa ka sous-préfet shine mai anguwa, jikita ko mai magajin gari.
Eh, a shine magajin gari. Eh.
To ana naɗa ka yau sous-préfet, kawai za ka ga kyautukan da baka shirya su ba.
To ba kyauta ka bani ba?
Eh, to mutane ne ma.
A'a, an bani kyauta.
Eh, eh, sun baka kyautan yauwa, baka tambaye su ba.
Yauwa, ban tambaye su ba. Ba wai sun bani ba ne domin na ba su wani aiki ko wani abu ba.
A'a, su akwai manufansu.
Wato bugu da ƙari.
Akwai manufansu ai. Ya zaune kawai haka ba su zo sun baka ba.
Yanzu wataƙila sun bani ne saboda na zama mutum. Eh?
Saboda akwai manufansu da za su sa ka ka yi. Eh, ko ka sani ko baka sani ba, nan gaba sun san manufansu da za su sa ka ka yi.
To irin wannan kuɗaɗen ba su da kyau kenan?
Wannan lokacin da aka naɗa ka, yauwa, mutum duk wanda ya zo ya ce maka kyauta ya baka, ka ce eh, eh, yauwa.
Ya ce wannan saboda ka tari baƙi.
To kai ma yanzu ka
Ko ka sayi kayan gida da sauransu, wannan ba kyauta ba ne?
kyauta ne, yauwa, amma yanzu sai ka shirya. Eh, in ya zago, in ya zago, in ya zago neman wasu abubuwa da ba daidai ba, to dole ka ce mishi ai ba ka yi min kyauta domin ka zo ka nemi wannan ba.
Shi ma za ka saka mishi?
Domin dukiyan ta mutane ce.
Wannan ta mutane ce, yauwa. Sai ka dawo da shi kan hanya.
In ya cancanci in baka aiki, amma ka yi musu aikin su da.
Yawwa, in ya cancanci in baka. Yawwa, yawwa, za ka gaya masa. In ya cancanci in baka, to zan baka ko kaza. In bai cancanci ba kuma ni zan gaya maka ba daidai ba ne. Yawwa, to za ka gani, to akwai kuma wanda su da kansu ma a wannan matsayin da Allah ya ba su, sai ka ga da wannan matsayin suke ci, suke samun rashawa da suke ɗauka da sauransu. To kaga wannan duk ba daidai ba ne. Manzon Allah ya ce duk wanda yake yaudaran mu bai nan tare da mu.
To yanzu kamar kuɗaɗe ne waɗanda gwamnati take bayarwa na ayyuka da sauransu, da kuma waɗanda suke ake bawa ko tallafi ko tafiyar da ayyuka da ake yi. To yanzu sai ya kasance wannan abubuwan kana biya wa mutum kamar 50 ko 60 zuwa Saudiya da sauransu, wato da yin a masallatai da sauransu, waɗannan duk ba za su shiga account naka na tashin alƙiyama?
A Ba daidai ba ne. Abin da gwamnati ta baka a matsayinka na kwamishina ko na minista na a tallafa wa bayin Allah, sai ka yi aikin da aka ce ka yi da wannan tallafin. Ba wai ka je ka yi aikin da kai kake so ba.
Ka handame wannan kuɗin ya zama yana account naka, naka ne.
Ba, Ka mayar da shi kai aikin da kake so. Ka nuna ma talakawa kai ka yi musu. Halin kuma ga abin da gwamnati ta ce a yi musu amfani ya amfane su. Yanzu aka ce a yi da mutane asibiti, a yi musu hanyoyi mai kyau, a gina musu makarantu. Sai kana ɗaukar mutane kana kai su Makka, wanne ne daidai?
Eh to, ba kuɗaɗe ba ne wanda a in ka yi yanzu misali na albashinka.
A ba daidai ba ne wannan. Ka yi da kuɗinka, lada kake so, ka yi da albashinka.
Eh.
Yawwa. Shi sa ayyuka irin da ake yi na addini, yawwa, kaga ake cewa wai in ka kai kuɗi banki kowane shekara ko kowane wata suna zuba riba. To ka ɗauki riban kana aiki da shi. A wannan ba za ka ji zafin abu ba.
Mm.
Zafi shine in kana yi da dukiyanka, ka shiga dukiyanka, ka yi aikin alkhairi, sai ka san eh yanzu ka kai matsayin mumini. Eh, ba wai kana jiran abin da banki ta bayar ba na riba tukun za ka taimaka wa mutane, za ka yi musu kaza da kaza, naka kuma kuɗin kana adana shi.
Shi shi wannan bai kamata a yi amfani da shi ba?
A ba wai bai kamata ba.
Mm.
Dama wannan fatawan da waƴansu malamai suka yi ne ba.
Mm.
Yawwa, ba wai fatawa ba ne 100% waƴansu malamai sun sallama. Amma mafi yawanci malamai sun kawo wannan fatawan cewa wannan dukiyan kada a bar musu. Amma akwai malamai da ba su sallama ba, suka ce dama ba naka ba ne, ƙyale su da wannan dukiyan nasu.
Amma magana mafi inganci a bar musu su ci gaba da ta.
Ka yi aikin alheri da kuɗinka. Shi ne nake ce ba sallamammiya ba ce.
Mm.
Yawwa, akwai malamai suka ce ka ƙyale su, dama ba naka ba ne.
Mm.
Ka yi aikin alheri da kuɗinka kawai da Allah ya baka.
To yanzu za mu shigo ta yadda ka yi magana, saboda yanzu duniya ta waye, ana ta ajiye kuɗi a bankuna da sauransu. Shi waɗannan kuɗaɗen, menene ma ake nufi to da wannan kuɗin na ruwa?
O'o, shi ajiye kuɗi a banki, mu'amala da banki, sai ka san tun farko wani mu'amala za ka yi da su.
Mm.
Saboda a yau a ƙasan nan namu, kaga eh, a ƙasashen duniya gabaki ɗaya, musamman kuma ƙasanmu nan, duk waƴansu bankuna da kake gani a nan, bankuna ce wanda suke mu'amala da riba.
A ƙasashen mu na duniya gabaki ɗaya.
Yawwa, ba mu da wani bankin musulunci da za mu ce 100% suna aiki da yanda shari'ar musulunci ya ce.
Mm.
Yawwa, duk waƴansu bankunan da ka sani, bankuna ne wanda suke da mu'amala da riba. Yawwa, kawo bashi, kawo kuɗi mu ba da bashi, ko zo ka ɗauki bashi mu baka ka ba mu riba, ba mu wannan aikin bankunan mu kenan da ka sani.
Mm. To yanzu malam in ya kasance.
Yanzu in ya kasance yau wato rashin tsaro da babu ya sa mafi yawanci yanzu muke mu'amala da banki gurin adana kuɗinmu.
Mm.
Yawwa, amma da akwai tsaro, kaga mutane ba su da buƙatan tafiya banki.
To tun da yake akwai matsala ba wannan.
Yawwa, ai wannan ai shine dama ake cewa lalura.
An shiga cikin darurat.
Yawwa, in aka shiga ad-darurat tubihul mahzurat. Eh, wato akwai ƙa'idan da malamai suka shimfiɗa, suke cewa lalura na iya sawa a je a shiga abin da wato aka ce a kiyaye.
Na'am.
Al-mahzurat, abin kiyayewa, an ce ka kiyaye sai larura ya sa ka je ka shiga. Kaga yanzu Allah ya ce kada ka sha giya. Yanzu aka shiga halin lalura, kuna cikin tafiya, komai ya zamo babu, ba komai, sai dai kuma kowa ya kurɓi giyan kwakwa tukun a samu a ci gaba da tafiya.
Gogoro.
In ba ka ba mutuwa ne zai zo.
Kamar yadda wani malami ya ce za a iya yanka mutum a ciko?
Yawwa. Yawwa, kamar da wani malami ya ce, wannan magana ba mun tattauna muka ce ba sallamammiya ba ce ba.
Shi ma daidai ne? Ba daidai ba ne.
Yawwa, ba sallama ba sallamar da wannan.
A samu mutum wai ma a ciki a nemi mara gemu. Ko?
Wannan magana muka ce ba yawwa shayi akwai matsala.
To idan kuma duk suna da gemu kuma ya za a yi? Kaga akwai matsala ko? Saboda haka wannan akwai matsala a cikin waɗannan maganganu. Allah shi gafarta malam, mu dawo ta ɓangaren mu na rafkanan nan. Ka san akwai masu dukiya wanda a dukiyar nan, kamar yadda na faɗa shimfiɗa, a dukiya ce ta Allah. Amma kuma suna ganin kamar dukiya ce wanda sun fi kowa asali a gaban Allah, Allah ya ba su wannan dukiya. Shi sa suke taƙama, suke jiji da kai da wannan dukiya. Allah shi gafarta malam, ya cancanta a ce mumuni mai dukiya ko musulmi mai dukiya ko mai tsoron Allah, musulmi mai tsoron Allah mai dukiya yake irin wannan taƙama da abin da yake ba nashi ba ne?
Duk abin da Allah ya baka, wannan mallakan Allah ne, kai kawai an baka ajiya ne. Yasa Allah ya ce ku ciyar, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar da abin da aka sanya ku wakilai a kai. Wato kaga dukiyan nan da Allah ya baka ya sa ka ne kaman ka wakilci wannan dukiyan nasa ne. Kuma abin da ka sani Allah yake so ka yi da abinsa, ai alkhairi ne. Yawwa. To ka gani ashe kenan mutum ma bai zai zamo don Allah ya baka dukiya ka zamo mai ɗagawa, ka zamo mai girman kai, ka zamo baka gaida mutane, baka yin aikin alkhairi da shi. Wannan irin wannan dukiyan in a dukiya ne ma wanda za ka yi addu'a kada Allah ya sa ka samu.
Ko me yasa? Dan yanzu ana magana cewa kowa ya samu dukiya ta kowane hali.
Eh, ka samu duniya, masu faɗa hakan nan su samu dukiya ta kowane hali, ba suka ci dama daga duniya sai Kaduna ba, to za su gane. Randa ka shiga kabari za ka gane ba daga duniya sai Kaduna ba. Za ka gane daga duniya akwai inda za a je.
Wato akwai tsawatarwa nan.
Akwai wannan maganganu ne wanda suke so su lalata mutane suke yi. Yawwa, ka nemi dukiya ta hanyar halal. Ka nemi dukiya kuma ka yi aiki da shi.
Kuma ka yi aiki da dukiyar.
Shi sa Manzo Allah ya ce wato ƙafan ɗan adam ba zai gushe ba ranar gobe ƙiyama hatta yus'alu an arba, har sai an tambayi mutum abu guda huɗu. Yawwa, daga cikin abu guda huɗu ai akwai dukiya. Dukiya fa kada mu dinga tsammani miliyar muna ganin wanda Allah ya ba su a'a, kai ma dukiya, ni ma ina da dukiya.
Ɗan abin da ka mallaka.
Yawwa, kai ma malam kana da dukiya.
Ni ba mai kuɗi ba ne.
Eh to, ba mai kuɗi ba ne amma ka mallaki abu ai a cikin ka mallaki abu.
Ni magana ne. To.
Yanzu akwai wanda ba shi da irin wayan da kake da shin nan. Akwai wanda ba shi da irin hulankan nan. Akwai wanda ba shi da abin hawan da kake da shi. To kaga ai kai ma wani mai dukiya ne a naka matsayin.
To madalla. To malam, kar abin ya dawo kaina ni kaɗai.
Yawwa.
To, na'am.
Yawwa. To mutane su sani cewa Manzo Allah ya ce shi an tambaye ka dukiyan da Allah ya baka. Za tambaye ka, shi a tambaye ka tukun me kai da shi, me kai da wannan dukiyan. Shi kai bayani, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Ɗaya bayan ɗaya.
Yawwa. To kaga akwai matsala kenan, za tambayi mutum. Yawwa. In ka ciyar mashi an duba an gani ta hanyar halal ka ciyar ko ta hanyar haram. Shi ma kaga wani matsala ne. Shi sa da mu nemi dukiya mu zamo kada mu saka dai duniya shine babban muhimmin mu. Shi sa Manzon Allah cikin addu'an da yake yi yana roƙon Allah, yana cewa Allah kada ka sa duniya, wala taj'alid dunya akbar hammina. Allah kada ka sa duniya shine ya zamo mafi girman wato burin mu. Kaga wannan shine abin da ya kamata a ce ba wai neman duniyan ba, a'a kada ya zamo shine Ina ka tashi duniya, ina ka kwanta duniya, me nake duniya? A'a, ya zamanto akwai lokacin da za ka bayar na lahira shi ma da yawa. Kuma wannan dukiyan ya zamanto ka yi aikin alkhairi da shi. Bisa manzo Allah yake cewa ba a burin abu a gurin mutum sai dai abu guda biyu: wanda Allah ya ba sa ilimi, kuma kaga yana aiki da ilimin, kuma yana karantarwa, to ka roki Allah, ka dinga ce, a Allah, da zan zama kamar malam wane, malam Allah ka sa zama kamar malam wane.
Mm. Mm.
To don me yasa? Saboda me? Saboda ka lura yana aiki. Amma me ilimin da baya aiki da iliminsa, baya karantarwa, kaga ba za ka yi sha'awansa ba. Ko da an ce mishi, ko da an ce ya yi shekaru aro aro yana karatu, ba sha'awan da za a yi.
Mm.
Saboda me? Saboda shi kansa baya aiki da ilimin kuma baya karantarwa. To hakan na biyu, manzon Allah ya ce mutumin da Allah ya ba shi dukiya yana ciyarwa dare da rana, ana iya kwaɗayin a zama kaman shi.
Mm.
Amma ban da haka, kada ka ce kawai za ka ga kawai wani don Allah ya ba da mutum kuɗi, kawai ka ce ni ma da Allah ya sa in zama kaman wane, wane nan kuma ba abin koyi ba ne. To don hakan nan shi
Wato ba za ka yi cewa Allah ya baka kuɗi kamar na wane ba.
za ka iya faɗa idan ka lura cewa yana aikin alkhairi.
Mm.
Yawwa, sai ka ce Allah ka ban kuɗi kaman wane. In yana ciyarwa dare da rana, yana ƙoƙari shi.
Mm.
To kuma ba ce kai ma ka ciyar da kuɗi har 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 kana ta bayarwa, kai ma baka tunani ba. A'a, Allah ya ce kana bayarwa, kai ma kana tanadawa.
Mm.
Yawwa, kana tunani. Yawwa, kada ka sake, wala tabsutuha kullal bast, kar ka sake hannu kuma haka ka ce don dukiya na nan kawai ka ce kowa na iya zuwa ya shiga cikin dukiya. Ba haka ba ne, akwai tsari.
Yanzu kamar yanzu idan Allah ya bani dukiya kawai na ta gina masallatai da wajen ibadu da wajen taimaka mutane har kuɗin ya ƙare, ban yi daidai ba?
In ka ciyar da dukiyanka duka a hanyar Allah, ba za ce ba ka yi daidai ba.
Mm.
Amma yanzu kaman da ake cewa da ka bar 'ya'yanka marayu ba komai tattare da su, gara ka bar su marayu da ɗan wani abu tattare da su. Ka gani ba? Ashe kenan Allah bai zai kama ka ba idan ka yi wa'insu aikin alkhairi, saboda ba kai kaɗai Allah ya ɗora mawa ba ai.
Mm.
Yanzu masu kuɗaɗe a unguwarmu ba suna da yawa ba.
A ina? Kuɗaɗe wane irin kuɗi?
Eh, kowa daidai gwargwadonsa ba.
A to an kace masu
Eh, ka san yau mutum ba ko
idan yanzu in kace suna da yawa, to ba mu sani ba ko sun kai 100 ko 50 ko 10.
eh to a yau mutanenmu suna fasalta ma, in mutum na da miliyan 1 ma ana fasalta shi masu mai kuɗi. Sai ka ji an ce wai yana da kuɗi saboda irin kurin da yake yi ba.
Ba irin wannan kuɗin ba. To kori wannan nashi ne.
Eh, sai a dinga gani kamar yana da kuɗi ne.
To.
To masu ɗan hali suna da yawa ai, da ƙoƙarin in suna da ɗan yawa.
Masu ƙoƙari.
To yanzu kowa gwargwadon abin da zai iya yi na alkhairi shi zai yi. Allah bai ɗaura maka nauyin duk kai za ka yi ba.
Mm.
Yawwa, to kaga wannan shi mutum yana yi, yana kuma tuna iyalansa.
Wato yana sara yana duba bakin gatari ko?
Eh, yana duba bakin gatarin in. Kada ace ka sake dukiyan gaba ɗaya, kai kuma ka zo ka zauna haka, iyalanka ma ba abin da za su ci, su mutu, ka mutu ka bar su marayu, ana gobe a kore su a nan, gobe a jibi a nan, kaga ba daidai ba ne.
To ba laifi. To madalla, za mu je mu saurari Malam Guruntum na Bauchi a can ƙasar tarayyar Najeriya. Shi ma zai mana a ɗan takaitaccen bayani na wasu mintuna akan wannan matsala na rafkana cikin dukiya, waɗanda yanzu haka waɗansu suke ganin cewa wannan dukiyan tasu ce ba ta Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, ko wayonsu ne ko dabaransu Allah ya ba su a wannan dukiyan. Za mu je mu dawo. Bismillah.
Ya ba shi dukiya. Abu na farko da ya kamata ka sani Alhaji, wannan dukiya da take hannunka, duk biliyoyi ko miliyoyin kuɗinka, wakilci Allah ya baka, kuɗin na Allah ne, kai ya sa ka ne wakili. Ka kiyaye wannan Alhaji, ba kuɗinka ba ne, ba kuɗinka ba ne, wakilci Allah ya baka. Akwai aikin da ya sa ka kayi da wannan dukiyan, kai wakili ne, kai wakili ne Alhaji.
Yadda ka zo haka za ka tafi ka bar mishi kuɗinsa. Kai wakili ne, amma a wannan wakilcin Allah sai ya ma goma ta arziki, ya baka waɗansu damammaki. Da Allah ya zo a Suratun Nur yana faɗan waɗanda ya kamata a taimaka musu, Allah sai ya ce wa masu kuɗi, wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Allah ya ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da ya ba ku riƙo ku ba su. Kun ji abin da Allah ya ce? Wa atuhum, ku ba su. Sai ya ce mimma lillahi, daga kuɗin Allah. Kuɗin na Allah ne. Kai da ka ganka da waɗannan manyan kuɗaɗe, wallahi wakilci kake. Ka gane haka, ka gane haka. In ba ka gane ba, ka gane haka kafin lokaci ya ƙure. Wa atuhum, Allah ce ku taimaka musu, mimma lillahi alladhi atakum, daga kuɗin Allah da yake hannunku. Kun ji a Qur'ani Allah ce kuɗin na Allah ne? Ka gane haka. Kuɗin ka yi amfani da dama, abin da ya baka dama ka yi kafin ka zo ka tafi ka ba su. A Suratul Hadid Allah ya sake cewa aminu billahi wa rasulihi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا
Mimma ja'alakum.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Allah ce ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa anfiqu, ku yi ta ciyarwa, kuna taimakawa. Sai ya ce mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, akan wannan kuɗin da ya baku wakilcin. Jama'a kun ji? Aminu, ku yi imani, billahi, da Allah, wa rasulihi, da manzonsa. Sai ya ce wa anfiqu, kuma ku taimaka, ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, akan wannan kuɗin da ya baku wakilcin. Duk mai dukiya wakilci Allah ya bashi. Jama'a muna fahimta? To za ka gane infaki, ka taimaki jama'a, abu ne mai sauƙi in ka gane kai wakili ne. Zai ma zafi ne in ka ɗauka naka ne, zai dame ka ne in ka ɗauka naka ne, amma wakilci ne. Muna buga misali, kaga dukiya da Allah ya ba masu dukiya, misalin da Allah ya bayar, kamar wani babban mai dukiya ne mai arziki, yana da kamfanoni da ake sarrafa shinkafa, yana da manyan kamfanoni na gidajen mai, yana da kamfanoni na ababa daban-daban. Kowane kamfani sai ya sa manajansa a kai. Misali a ce wannan manajan yana kula da kamfanin da ake sarrafa shinkafa kaza, sai ya ce wa manajan, duk abin da kai kake buƙata a kamfanin ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka ci, ka sha, ka ɗauki ɗawainiyan iyalanka. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo ka ba shi buhu 20 na shinkafa. Idan ƙaninka ko wanka ya zo ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan makwabcinka ya zo shi ma ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani maraya shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani miskini shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Don Allah, idan wannan manajan ya raba wannan shinkafan, yana da faɗuwa? Bai da faɗuwa? To yadda sai mai kamfanin sai ya ce mishi, amma kuna fahimta? Kamar ya sa manajansa ne a gidan mansa ko? Sai ya ce mishi, wannan gidan mai, idan mahaifinka ya zo ka zuba mishi lita 20 kyauta. Idan kaninka ko wanka ya zo a zuba mishi lita 10. Idan makwabcinka ya zo a bashi lita 10. Idan ka ga mai a daidaita sahu shi ma ka bashi lita 5. Sai kuma ya ce idan ka ba da lita 20 kai ma ka ɗauki kuɗin lita 20. Kuna fahimta?
Idan ka ba wa makwabcinka lita 10, kai ma kana da lita 10. Idan ka ba ma maraya lita 10, kai ma kana da lita 10 naka. Idan ka ba wa mahaifinka shinkafan nan buhu 20, to kai ma ka ja buhu 20. Idan makwabcinka ya zo ka ba shi buhu 10, kai ma ka ɗau buhu 10. Idan wani miskini ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Idan wani maraya ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Don Allah, wannan manajan shi a yi ta zuwa, ai shi ne kasuwarsa. Jama'a, mun fahimta? Wallahi da Ubangiji ya zo ma masu kuɗi abin da ya musu, sai ya ce idan ka ba da buhu 1, kai ka ja buhu 700. Wallahi abin da Allah ya faɗa a ƙur'ani, idan ka ba da shinkafa buhu 1 a dukiyarsan, ya ce kai ka ja buhu 700, ba buhu 10 ba buhu 20 ba. Yanzu wannan manajan, idan ma abun mai karewa ne, in ya kare shi yana da faɗuwa? To bare wannan mai dukiyar, shi nashi baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allah ce ni na baya karewa. Wallahi duk mai kuɗi damar da Allah ya bashi kenan. Shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum.
ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, in kuma da a taimaka ma wa da a taimakawa. Allah ya ce kul, ka ce ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Allah yana madalla da shi. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidain, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ce ka taimaka mai iyayenka. Ba naka ba ne, nashi. Ya ce falil walidain wal aqrabin, ya ce kuma ka taimaki 'yan uwanka makusanta. Dukiyarsa ce ko? Sai ya ce to duk ɗan uwanka makusanci ka taimake shi. Idan kana da hali, irin gida dai da ake sayarwa, lokal gida a irin anguwanninmu na miliyan 5, 6, 7, duk ɗan uwanka in kana da hali ka saya mishi, ka saya mishi. Kai za ka iya gina gidan miliyan 200, 500, 300, 400, ka ware miliyan 100 duka 'yan uwanka, mai gidan miliyan 3, mai gidan miliyan 5, mai gidan miliyan 7, duk ɗan uwanka na jini ka saya mishi. Zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama, da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunkan, Allah ya ce lamba ɗaya kai ka yi amfaninka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce ‘yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama, ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ce a wannan dukiyar da ya baka ka riƙe din, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzirinsa ya yanki yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wadda ya yi wannan taimakon ya faɗi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kuɗin nan ba kuɗinka ba ne. Allah kuma da kansa ya ce kuɗinsa ne, wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin, ya baka dama ka ci, ka sha, ka yi rayuwa, ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai randa da kansa zai ce maka, me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba? Zai tambaye ka kuɗinka ne? Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko, ka fahimci cewa dukiyar da take hannunka dukiyar Allah ce, kai wakilci ya baka.
Kuma kun ga abin da muka faɗan nan shine dalilin da yasa aka baka wakilcin, don kula mishi da bayinsa, don ka kula mishi da bayinsa. Don ka kula mishi da bayinsa. Jiya kusan war haka muna majalisi a ƙofar gida, muna ta tattaunawa, haka ne kuma nan game da yara masu tallan tafasa. Tafasa, kasan dai abubuwan da suka faru a baya, an ji an ci tafasa, amma a dafa tafasa, a ƙulla shi, a dinga bi gida-gida ana tallan tafasa. Jiya kusan war haka a hiran da muke ta yi kenan, ga sunan 50-50. Yaran da aka sayi tafasan, in ka ga farin cikin da suka shiga, duka tafasan da aka ɗora musu su uku gaba ɗayansu na 500 ne. Amma da aka sayi tafasan, murna da farin ciki da yaran nan suka shiga, don Allah yaron da zai je ya sai da tafasa ya isa ya je makaranta? Yaron da sai ya dafa tafasa, uwarsa ta dafa mai tafasa, ya je ya sayar, waɗannan yara za su je makaranta? To da aka sai tafasan duka tafasan da suka fita tallan na 500 ne da aka sai, in kaga murnan da yaran nan suke yi, to nan 500 din shi za su kai ma uwarsu su nemi abin da za su ci. Kuma waɗannan yara suna da gwamna, suna da shugaban ƙasa, suna da wakilai waɗanda ake wakiltansu. Duk grant da aka turo jihar su da kuɗin yaran nan a ciki. Duk grant da aka turo jihar, yaran nan akwai kasonsu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad yukirruhum fiha ma bazaluha fa idza mana'uha naza'aha minhum fa hawwalaha ila ghairihim. Annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi daga cikin bayinsa, iktassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limanafi'il ibad, domin amfanin bayinsa. Jama'a mun ji dalilin da yasa aka bakan, an baka ne saboda ka zama wakili akan bayinsa, ka zama mai aiki da dukiyar akan bayinsa. Haka annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, ikhtassahum bin ni'ami, ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, su kaɗai ya bawa. Allah me yasa ka basu? Sai ce limanafi'il ibad, bai ce don bukatar su ba, ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum fiha, yana tabbatar da su a cikin waɗannan ni'imomin, ya musu albarka, ma bazaluha, matuƙar suka watsa wannan ni'imar a cikin bayinsa. Fa idza mana uwa, idan suka hana suka riƙe, naza'aha minhum, sai ya cire ni'imar daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya kuma duba wani daga cikin bayi sai ya danka mishi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yanzu annabi ya mana bayani, idan kaga mutum da dukiya ko wata ni'ima, Allah ya bashi ne don amfanin bayinsa. Dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta ba ne kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka ba ce kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baka ne don Allah ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka ɗauka, ka ɗauka makanka, in baka ɗauka ba za ku haɗu.
Sheikh Malam Guruntum na can ƙasar tarayyar Najeriya. Allah shi kwata wannan kajin malam ya yi magana. Kuma ka kula, yanzu lokaci na komawa Makarantu.
Haka ne. makaranta.
Masu shi masu shi ne, akwai kuma talaka wanda yanzu haka 'ya'yansu suna buƙatar a taimaka musu, an yi burus an ƙyale su. Yaran ma ba a san ma kowa ta kansa yake. Ka ji abin da malam ya faɗa. Shin waɗannan abubuwa Muna rayuwa akan irin waɗannan abubuwan ko kuma ba ma yi?
A wannan abu kuma muna rayuwa a kai ba tafiya mai kyau ba ne.
Allahu akbar.
Sai mu gyara tafiya. Saboda yau idan ka taimaka da 'ya'yan maƙwabtanka, yau suka je suka samu ilimin, suka zamo abu, wallahi za su zo Ba za su manta da kai ba.
Ba za su manta da kai ba. Ko da baka nan kuma.
Eh, kuma ko da baka nan za su riƙe 'ya'yanka, su riƙe gidanka. Yauwa, mutane nawa ne yau ake kuka da su saboda sun samu matsayin da za su saka wa'yansu a wannan lokacin su zamo abu ba su sa su. Yau ko fice ma ƙofan gidansu ba leƙawa. Saboda me? Saboda irin ƙetan da suka yi da kuma mugun tunanin da suka samu a cikin ƙwaƙwalwansu a wannan lokacin. Amma ba haka ba ai ka taimaka ma ɗan wani
Kamar ɗanka ka taimaka.
Kamar ɗanka ka taimaka da wa. Saboda in ya zamo abu za ka gani yanda gobe ba ka nan ko kana nan ka zama wato abin tausayi, zai zo, zai tuna wannan. Ko kuma iyayensa ma shi sun tunatar da shi, wane shi ya mayar da kai wane. Sai ka ga wannan ya saka albarkacin wannan ya riƙe ka har ya riƙe gidanka. Don hakan nan wannan lokaci ne na koma makaranta wanda Allah ya huwace musu a cikinmu su yi ƙoƙari su dinga duba 'ya'yan talakawa. Ka fara ma daga danginka. Yauwa, shi sa ko kai ko maraya ma za ka riƙe. Allah ya ce tukun ka fara da marayan danginka. Eh, kada ka ga danginka akwai maraya ka je kana riƙe marayan waɗansu. A'a.
Bai ba.
Allah ya ce yatiman za maqraba. Eh, wato yatim shine maraya, za maqraba mafi kusanci, ma'abocin kusancinka. To ka gani yanzu cikin ƙanninka da suka yi aure, wataƙila ka sani mazajensu ba su da hali. Sai ka ce ka kira shi ka ce to wane da wane na biya musu makaranta. In kana ganin cewa in ka ba shi ma kuɗin zai ci, ka ce a baka takardun makarantan nawa ne, nawa ne, nawa ne, gashi ka ɗauka ka je ka biya, ka taimaka. Ka ga wannan ka fara gabatar da shashin jininka. Yauwa, kafin ka je nesa. To duk wannan lokaci ne na alkhairi wanda ya kamata a ce mun yi aikin alkhairi. Ganin cewa kuma gari ga yanda al'amura suka dai ɗan ƙarfi dai, amma dai akwai wanda Allah dai yake ba su. To su ma su tuna Allah ya ba su ne kamar da Malam ya ce domin su taimaka ma da wa'yansu.
To an shiga ta malam, akwai waɗansu wanda za ga sun yi dukiya, dukiyar ta zo ta ƙare, kaga waɗansu ne kuma sai suka samu wannan dukiya wanda ba su ba gada ma suka yi ba, Allah ne kawai ba saka ya irin waɗannan rashin taimakon yana faruwa ne irin haka, a ɗauka daga wannan wajen a mai da shi wani waje domin ba su yi aikin da Allah
Eh, to haka Allah yake ba. Allah haka yake yi. Yauwa, shi duniya shi jujjuyawa take yi. Yauwa, yau ta juyo kamar iska ne. Haka ta kaɗo ta nan ta shashin ku. Wata sai ku ga iskan ta kaɗa ta shashin wa'yansu. Yauwa, yanzu akwai wanda a dangi wataƙila su ne ma na huɗu ko na biyar, kuma yau su suka zo suka riƙe duk dangin. Ka gani, a halin kuma da ana ganin su ba komai ba ne. Eh, an raina su, amma yau kuma ɗan ɗan ɗansu ne ya fito ya zo kuma Allah ya ba shi kuma ya ɗaga sunan gidan.
A cikin tsatson su.
Eh, a cikin tsatson suka zo suka zama ga sunan su ake kira, da su ake yi. To haka ne. Yauwa, duk abin da Allah ya ba ku, kar ku ɗauka cewa ku kaɗai ne haka za ku dawwama. Yauwa, a'a ba haka ba ne. Shi dukiya yana tashi ne daga nan ya tafi nan, daga nan ya tafi can. Haka yake yi. Yauwa, to kuma ba ka san ranan wa'yansu ba. Yauwa, yanda ba ka san ranan ka ba ta zo, har kana walwala kana abubuwa ciki, to haka za ta zo ranan wa'yansu. Su ma za ka same su a ciki. Yanzu mutane nawa ne aka yi su wanda a da kwata-kwata ba ka iya ganin su a cikin mutane. 'Ya'yansu ba sa cikin mutane yau. 'Ya'yansu ma ba za su iya zuwa su zo su zauna ma da mutanen ba.
Me yasa?
Eh, saboda a lokacin in an nuna musu kawai cewa ku wa'yansu ne. Yauwa.
An saka musu wani abu a
Eh, an sa musu wannan abu a ƙwaƙwalwansu. Sai Allah ya zo ya tafiyar da wannan abin. Wallahi in ka gan su abin tausayi yau. To haka ne. To shi dama duniya haka ne.
Dukiyan da Allah ya baka, ka yi aikin alkhairi, musamman aikin alkhairi da ya shafi al'umma, ka taimaka da al'umma, saboda al'umman da kake rayuwa da su. Shi sa don me yasa ake ce zakka kar ka kai waje inda akwai mabukata gida? Saboda shi dukiya talaka in kana yi masa, kana ba shi zakka, kana taimaka, sai ka samu soyayya na shiga tsakaninku. Yawwa, soyayya na shiga tsakaninku. Wato duk wani ma adawan nan da yake tsakaninku sai ya zo ya zama ya kau. Amma yana ganin kana kaiwa wani guri, to kullum adawan nan zama take yi. Saboda gilli tsakanin mai kuɗi da talaka baya ƙarewa. Amma in Allah na so kana yi masa, ka gani, sai gani duk wanda kake kyautata masa, za ka ga ɗan ƙiyayya da mai tsakanin ku ne yana raguwa. Amma idan ka ji ana ta zagin mai kuɗi, daga an baya sai ka ji an ce wane to akwai matsala. Za a ce bai saki hannu.
Baya bayarwa kenan.
Eh, baya bayarwa.
Mai hannun 'yan dambe.
Eh.
To Allah shiga ta ya cancanta a ce wanda Allah ya horewa yana cikin 'yan uwansa ya ɗauki kansa ya mayar da a kasa kuma wani anguwa, anguwan masu kuɗi ake faɗa ko kuma anguwan masu alfarma dai gashi nan don kar a dame su anguwanni. Ya cancanta a yi hakan saboda a sake a ji daɗin rayuwa, kada ya kasance ana talakawa na takura musu.
Inda niyansa wannan ne, to ba daidai ba ne. Amma da niyansa da neman tsaro ne, wannan babu matsala ciki.
Tsaro kamar ya?
Eh, saboda ai ka san akwai unguwannin da akwai matsalan tsaro ai. Yawwa.
Kamar kana cikin 'yan uwanka za a zo a cimma? Kana cikin 'yan uwanka kuma kana taimaka musu, kana kuma kaga za a bari a zo a yi maka wani abu.
Matsalan ba wai suna nan ba ne. Yawwa. Matsalan ai yana iya faruwa tsakiyan dare. Idan anguwa bai da tsaro, malam, matsalan matsala ce.
To ai shine yanzu mu ɗauki misali, kai kana da hali.
Gaskiya.
Sai yanzu ka tsare anguwa, anguwa saboda talakawanka da komai, komai kana yi, kuma ka saka 'yan gadi kan masu tsaro. Eh, ba wai a gidanka ba kawai, a'a. Ka san yanzu an fi saka kare da mutum da mutane a gida kawai suna tsarewa. Amma sauran talakawan ko oho. Yanzu a ce kana tsare anguwa, kana taimakawa.
Kana taimakawa, ana yin kaman kwamiti na auto defense.
Ana kawo, kana ba da Gudunmawa, kana ba da masu tsaron anguwa.
Kana ba da Gudunmawa, akwai wanda suke
Yanzu Yawwa, yanzu kana irin wannan, shi yanzu ka
tsaron anguwa. Eh, to in kai wannan, shine nake cewa komai yana koma kawai innamal a'malu binniyat.
Akan niyyar mutum.
Akan niyyar mutum. Yawwa. Yau kaga wani daga yayi dukiya, to ya sanja ma abokanai na da. Yawwa.
Wanda aka haifa tare, aka tashi tare, aka yi wasan ƙasa tare.
Yawwa, sai ka samu ya sanja su ma. To wani kuma ba shi ba ne zai so canjawan, yanayin ne zai ta zo ta canja abokanai. Sai zamanto wanda yake mu'amala da su in mafi yawanci irin class sa ne.
Wato wayancan yanzu ba nashi ba ne.
Wayancan lokaci ne zai iya samun musu kuma. Ka gani? Yanzu dai ka san duk wanda mutumin da yake juya abin da ya shafi dai daga miliyon 200, 300 zuwa miliyan.
Miliya.
Ba zai iya kuma zuwa shan shayi a cafeteria Anguwa.
Me yasa? Me yasa?
Saboda Saboda akwai abin da yake kiyayewa.
A tambaya nake, me yasa? Na me?
Eh?
Na me? Za a ƙwace mishi kuɗin ne ko kuma za a wani? Eh? Allah shiga wata malam kenan. Eh?
Eh, to akwai abubuwan da zai sa shi wajibi ya zamo Ya zamo wurin wannan gurin kuma ya zo ya zauna a wannan gurin.
Idan ya saka wa kansa wannan abin. Ya fi ƙarfin wannan.
Matsala ne da wa'yansu. Ka gane?
Kamar za su tambaye shi ba, za su tambaya da ya ɗan taimaka musu.
Yawwa. Eh, akwai wanda su kwata-kwata ba sa so su yi ƙoƙari.
To ai, Allah shiga wata malam, a nan wajen in dai kai ɗan anguwa ne, ɗan gari ne, ka san kowa, ka san mai ƙoƙari, ka san mara ƙoƙari. Haka ne?
Yawwa.
Yanzu dan ka zo cikin su, ai ka san wanda shi baya aikin komai, ka san.
To wayansu damun ne ba sa so.
To ai damu, to kuma Allah ya baka, ya ce dukiyansa ne.
Eh, to ai yana yi ba.
Eh?
Yanzu akwai fa, kaga, yanzu akwai guraren sayar da nama da ɗan tsire da balango da abin nan da ba za ka iya tafiya yanzu ka je ka tsaya ba, za ka sayi. Sai ka samu kawai kamar su sun ajiye satellite.
Eh, suna hango.
Kana tsayuwa sun zo sun tsayu sun ci.
Ashe malam suna damu. Eh?
Wani ma kafin ka zari biyar ya sari 10. Wai wani ne Ya ba da jaka 2 yana jiran canji, aka ce ai wane ma 10 ya ci, kamar da ka ci 10.
To yanzu ba shi zai zo ya sayi na ɗan jaka 5 ko 10 ya ajiye ya ce to kowa ya ci ba.
Eh to kaga yau da gobe sai Allah.
Kaga in yi wannan. Ai ba kullum kuke shiga cikin, ai yanzu kai ma ai ba kullum kuke shiga cikin mutane cikin anguwa ba ko?
A ni kan ina unguwa. Ina da kullum.
To Allah shi gata malam, gashi muna ƙoƙarin fita a cikin wannan shiri. Malam, wani shawara zaka bayar a wannan ko faɗakarwa ko bayani na masu ƙarfi wanda yake masu kuɗin da wanda ba su da kuɗin da sauransu da talakawan za su fahimta?
Eh, shine mu sani tukun da farko addinin Musulunci addinin gyara kayanka ne.
Bai zama sauƙin rawa ba ko?
Yauwa. Shi sa kowa ba son rago a Musulunci. Kowa ya tashi ya nemi. Yauwa. Ana cewa in ji Bahaushe ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Yauwa. To wannan magana na Bahaushe ne. Kaga ba ayan Kur'ani ba ne.
Amma ta zo daidai.
Eh, amma ta zo daidai da cewa Allah na so ya ga mutumin da yake tashi, Yake ƙoƙari.
yake ƙoƙari.
Yauwa. Ka gani duk imaninka baka kai manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma bai zama ya rufe kansa a ɗaki ya ce Allah ban kuɗi a bai. Shi sa har ma anna suka ga manzo ana shiga kasuwa ya fita, suka ce mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin manzo ne yana ci abinci kuma yana shiga kasuwa. Shi sa aka ce in ka ga sahabi guda, in ka gan shi yau za ka ce ba shi ka gani jiya ba. Saboda yau da ka gan shi wataƙila gashi yana ta ba da karatu, jiya kuma ka gan shi a kasuwa yana ta ɗaga gwanjo yana sayarwa. Yauwa. In ka gan shi kuma a gurin jaji.
Ai malam akwai malamai irin ku da su ba sa fita daga ɗaki komai.
A ba irin mu ba dai.
Eh?
Mu ba ka san muna buga buga ba.
A to ai malam.
Yauwa, ba irin mu ba. Irin su a can dai.
Ko? To yanzu bai cancanta malami a ware shi a ajiye shi yana
Yauwa. A ba daidai ba ne. A wannan daban. Idan al'umma suka ce to kaga Sayyidina Abubakar da Annabi ya rasu, an yi tattaunawan saka khalifa ai bai nan. Amma ka ga cewa a shi ya cancanci su saka. Sai aka yi mai da yaƙi aka ce to shi ne dai, sai ya ɗauka ya ce ya yadda. Aka sa shi khalifa. Ana sa shi, naɗa shi khalifa yau, gobe a gan shi da jakan shi zai shiga kasuwa. Ce aba Amir gobe ya kai kuma khalifa kasuwa? Ya ce a ku tsaya, ba za ku hana ni tafiya kasuwa na ba. Aka matsa ya ce to shikenan a yi a ware abin da za a dinga ba shi in ana so ya zauna. Ka gani?
Bayan shi mai kuɗi ne?
Yauwa. To ka a'a mai kuɗi yanzu malam, ko mai kuɗin Afirka ba har yau yana ta neman kuɗi ba. To haka ne ai. Ai ba za mu mutu don ni mai kuɗi ne ba kawai in zauna haka kuma shikenan kuɗin za mu yi ta ci. Ai kuɗi aka ce ko ya cika ɗaki nan ana zaran sa.
To amma malam ai yawanci masu kuɗin ai kuna tuturawa wajen harkoki daban-daban daban-daban kun wanda
Wata rana za zo za zo ai za zo. Eh, wannan ba ai abu ne wanda sai ka yi tsari ba. Yanzu in ka tsara abu ka sa kamar kana nufin hannun jari ba.
Hannun jari.
Yauwa, wannan za ka iya zama.
Kana ba da karatu.
Kamfan yauwa, kana ba da karatu, kana ba da sallah.
Kana ta ba da sallah.
Kamfanuka ana juyawa wanda aka zo kasafi sai ka ce a kanka kawai na shiga.
A ware maka.
Ya shiga ta nan, ya shiga ta nan, ya shiga ta nan.
Alert.
Kaga shi irin wannan ne.
Sai a ware wani.
To amma ba ka ba gaskiya ni ba na ganin cewa malami ya zauna kada ya yi abu.
To malam a nan da malam yayi magana ai yayi magana bai ce kar ka san ana ganin kamar ko malamai gashi yanzu kuna samun kuɗi kuma ba ku ba da zakka, ba ku taimakawa.
Eh. A a
Kun fi so a dinga ba ku kawai kuɗin ta ko'ina.
Eh, mai cewa malamai ba su ba da zakka wannan bai san malaman ba. In ba ka ba da za mu gaya mishi tarihin malamai irin su Ibn Baz wanda sun rasu, eh, sun rasu jiya jiya.
A ba su bine masu ba dai ga su a ba su ba kamar dai malaman zamanin da muke cikin nan.
Eh, wanda a'a in aka ce to ai Ibn Baz yaushe ya rasu?
A duk da haka ai ba a can yake ba yanzu malam ina eh
Shekaru nawa ne? Eh, to ba yana da albashi ba. To yanzu ku kun ba da malamai nan albashi.
to malam albashi me ake ci?
Eh, yanzu kai ka ga liman guda ɗaya a ƙasan da aka ci gaba na Musulunci da bai da albashi?
Duk suna da albashi.
Duk suna da albashi.
Ta suna da baitul mali.
To wannan ya ɗauke musu bara a kai. To mu kuma namu inda suke roƙon suna bara saboda babu, kuma ana cewa dole su karanta dole. Yayi latti haka sai ga ana tsaki a masallaci. An ga wai liman bai shigo ba, lokaci yayi.
Bayan liman shi ma yana so ya ga tukunyarsa ta yi ja.
Yauwa. To kaga wannan tsarin dole irin wannan tunanin al'umman mu su dawo su sani cewa babu wannan tunanin.
A zauna a haɗa ƙarfi da ƙarfe kenan.
Yauwa. In kuna da wani sana'a ku ba da malam. Za ku ganin da zai kula da 'ya'yanku sosai. Yauwa, ko ba ku yi mishi albashi ba.
Shi ma da zai zo ya parking mota ya shiga ya ba da karatu, za ku ji inda karatun yake fita.
Ya san cewa Eh? Akwai malaman da gaskiya in kana jin su ka kasancewa ko sallah kake a ba su kasancewa ba su da matsala.
Yawwa, wallahi sun ƙoshi, ba su da wannan matsala.
Eh?
Amma malam na tunani, yana jin sallah, yana tunanin fa yanzu ya bar gida an ce mishi ba kaza ba kaza.
Ga
Sai ku ji ko alhakumu takasur iza ja ma kuskure ke ta yi saboda yana ta tunani.
Allah sarki. To madalla a Sheikh Malam Albani, Malam Uba Adam Albani na ƙasar Kamaru. Mun gode, Allah saka alkhairi. Insha Allah sai kuma wani makon ko in Allah ya kai mu za mu sake tattauna akan wani maudu'i na daban.
Insha Allah, Allah ya kai mu.
Da wannan ne a wannan gidan talabijin mai albarka Bakandamiya TV hasken al'umma sai ke wa kowa da kowa fata alkhairi, kuma na fata cewa za ku ci gaba da bibiyar mu ta ɓangarorin mu daban-daban wanda muke da su, musamman shafukan sada zumunta da kuma shafin mu na wannan gidan talabijin mai albarka, wanda za ka iya buga bkmhausa.com. Insha Allah za ku same mu, za ku kuma irin shirye-shiryen da muke kawo muku a kowane lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya. Da wanda ke yi wa al'umman duniya a cewan sai kuma wani mako, ni Muhammad Awal Garba nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.